Assalamu alaikum. Harijin Tsoho kashi na 7. Dadi a waya ya kira Zahra ya faɗa mata rashin lafiyar Dr. Musawa, inda ya shaida mata sai dare zai dawo. Ta kai Abi asibiti mafi kusa. A nata ɓangaren Amana tun daren jiya take tunanin mafita akan rayuwarta, inda a ƙarshe dai Dadi da Zaharan ne suka faɗo mata a rai. Tabbas in ta je gurinsu za su taimaka mata. Gari na wayewa ta kimtsa ta ɗauki ɗanta ta nufi gidan na su Zahara. Zuciyarta cike da fatan samun agaji daga gare su, ko da ta isa gidan samun su ta yi tsaye a harabar gidan. Zara ta rako Dadi zai fita. Ganin Amana daidai lokacin da mahaifinta ke asibiti duka sun cika da mamaki. Duka ta yi har ƙasa ta gaida Dadi, inda ya amsa cike da tausaya game da tambayar ta ya mai jiki ya kuma ya ƙara ji. Cikin rashin fahimta ta ɗago ta dube shi ta ce, "Dadi, waye bai da lafiya kuma?" Ta faɗi a sanyaye. Kallon juna Zahara da Dadi suka yi. Sannan Zahara ta ce, "Haba Amana, jiya aka kai mahaifinki asibiti bai da lafiya. Yana aman jini. Ki ce baki sani ba, me haka ke nufi?" Hawaye ne ke biyowa idanun Amani. Ganin haka yasa Zahara zuwa ta kama hannunta suka shiga cikin gidan, Dadi na biye da su a baya. A falo suka zauna, inda sai lokacin Amana ta sauke goyon yaron da ke bayanta, wanda daga Dadi har Zahra sun cika da mamakin ganin ta da jariri. Hannu Zahra ta sa ta karɓi yaron tana faɗin, "Amana, bebin waye kika ɗauko?" Fashewa Amana ta yi da kuka ta ce cikin gunjin kuka, "Anti Zahra, nawa ne, ni ce na haife shi yau kwana 10. Kin yi aure ne?" Dadi da Zahra suka haɗa baki wajen tambayanta. Share hawaye ta yi ta ba su labari iya abin da ta sani tun daga ranar da ta haihu har zuwa yau da take gabansu. Dadi zufa yake yana karanto duk addu'an da ta zo bakin shi. Na jin cewa aminin shi, matar abokinsa wacce duka abokansa ke kallonta a matsayin ‘yarsa, ashe matarsa ce. Daga Zahra har Dadi ba wanda ya iya cewa komai sai sautin kukan Amani da ke tashi a gurin. Sun jima a haka kamun Dadi ya kauda shirin da cewa, "Amani, ina so ki tashi ki natsu ki bani hankalinki please, kuma ki ji tsoron Allah ki faɗa min gaskiya a duk tambayar da zan faɗa miki." Ya faɗi yana kallon ta. A sanyaye ta ɗago ta dube shi ta ce, "Dadi, na yi alƙawarin faɗa maka gaskiya insha Allahu." "Good. Ina so ki faɗa min, shin kina da saurayi a can UK ne da kuke soyayya?" "Wallahi Dadi, bani da saurayi saboda abba na ya hana ni yin soyayya da kowa kuma na hannu." Cewar Amana hawaye na biyu a idanunta. "Kuma baki da abokai maza da suke iya kawo miki ziyara gidanki?" Ciwon Dadi yana nazarinta. "Wallahi Dadi, a maza ba mai zuwa gidana sai kai. Shi sa ko time ɗin da wannan matsalar ta faru na ce mu ban magana, dan in aka ce za a yi ta to kai ne za a ce." Cewar Amana cikin kuka. Da sauri Dadi ya dubi Zahara da ke kallon su. Maganar Amana na yawo a kanta. Ta kasa gano wace matsala ce Amana ke magana a kai. Da sauri Dadi ya kauda maganar da cewa, "Anyway, ki yi haƙuri mu bar maganar yanzu. Mu jira har zuwa samun lafiyarsa sai a san abin yi. Amma batun a yadda yaro bai ma taso ba, ki ci gaba da riƙe shi a hannunki, komai zai zo cikin sauƙi insha Allah." Cewar Dadi yana goge gumin da ke fito mata. "Dadi, Hajiya ta ce in bar gidan in har ba zan yadda bebin ba. Ina cikin damuwa Dadi, su ne komai nawa kuma gashi sun juya min baya. Ku taimake ni don Allah." Cewar Amana cikin kuka mai taɓa zuciya. "No need Amani, su ma ɓacin rai ne kuma zai wuce, ki yi haƙuri. Ki zauna da mu a nan gidan kafin fitowar doctor. Na san komai zai daidaita, jarabawa ce kowa da yanda take zuwa masa." Cewar Dadi cikin sigar lallashi. Godiya Amani take masa tana ƙarawa. Duban sa ya kai ga fuskar Zara wacce ya hango tarin tambayoyi a cikin idanunta, amma as a man dole ya nuna jarunta. "Zara, ki je ki nuna mata inda za ta zauna kamun mu ga me Allah zai yi a gaba." Cewar Dadi fuskarsa ba wasa. Miƙewa Zara ta yi ta nufi ɓangaren baƙi ɗauke da jinjirin Amani a hannunta, ita ma tana biye da ita a baya. Suna shiga ta miƙa mata bebin ta ce, "Ki samu ki huta, ina dawowa anjima." "To na gode Anti Zara, Allah ya saka muku da alkhairi." Ciwon Amani. Juyawa Zahara ta yi ta fice zuwa falo inda ta bar Dadi, sai dai tana zuwa ta samu baya nan ya fice abinsa. Zama Zara ta yi ta yi tagumi a gurin tana wasafa abubuwa da dama a ranta da take buƙatar Dadi ya mata ƙarin haske a kai. Wayar da ta ɗauka ta kira Dadi. Time ɗin yana hanyar zuwa asibiti dubo Dr. Musa ba. Fakin ya ɗaga kiran nata. "Dadi, yaushe muka fara ka fita ba tare da sallama ba?" Cewar Zahara. "Baby, sauri nake za ni asibiti kuma na ɗauka ai zaki zauna tare da ita ne shi sa na fita." Cewar Dadi. "Amma Dadi, ni fa ba kai shawara da ni ba ka ce ta zauna tare da mu. Ya kamata a ce." Katse ta Dadi ya ce, "Hold on Zara, wannan ba maganar waya ba ce tunda ai zan dawo gidan in kwana. Ki bari in na dawo za mu yi magana, ki kula min da kanki da Abi." "Amma Dadi." Sake katse ta ya ce, "Amma me? Please, I love you, sai na dawo." Cewar Dadi yana murmushi ya kashe wayar don ya san 'yan daranta ne suka motsa. Zahara tsamtai da wayar tana tunanin abin da ya dace da idan kanta gaba ɗaya ya kulle, bata san me za ta yi ba next.
Asibiti Daddy ya ƙarasa inda ya samu duk 'yan uwan Doctor sun zo, kowa sai tausayin halin da yake ciki yake, yayin da da yawa suke tsinewa Amani kawai suke kan ta ɓata musu sunan zuri'a, ba za su yafe mata ba. Can ya tsinkayo muryar ƙanwar Doctor Murja tana faɗin, ai mun je gidan masu gadi sun ce ta fice da wuri. Wallahi da mun same ta a gidan da sai mun tara mata gajiya mu ga uban da za ta rena wa wayo. Kan cikin da ta ce wai bata san yadda aka yi ba. Dan Allah ku bar maganan nan. Ba ita ce gabanmu ba. Yanzu babban abin da ya fi dacewa shine mu sa doctor a addu'a Allah ya bashi lafiya. Ko ma ta ya Amani ta samu ciki ta haihu, it doesn't matter now. Tunda dai ta riga da ta haihu. Abin da ba a yi ba shi ake tsoron faruwarsa, wanda ya faru kuwa sai dai jaje, cewa Daddy yana kallon su. Sammani, baka san wahalar da Abubakar ya yi da wannan yarinyar ba ne. Wallahi da ka sani kai ma sai ka ji ka tsane ta. Kuma ni fa ban kore ta ba, shegen da ta jajibo na ce ban amince a zauna da shi ba shine ta, sai dai ta san yadda za ta yi da shi. Me laifi na a nan, cewar Hajiya Babba. Hajiya, raba uwa da ɗanta babban laifi ne, bai kamata a ce an yi ba. Kin ga dole Amani ba za ta jure haka ba. Ni dai duka a tare a ban magana, mu jira ya samu lafiya, insha Allahu komai zai daidaita. Yanzu dai Amana da ɗanta suna gidana a ƙarƙashin kulawata. Insha Allahu za a gano yadda aka haihu a ragaya. A yi haƙuri for now. Lafiyan doctor ita ce the most important, ciwon Daddy cikin sigar kwantar musu da hankali. Gaskiya ba mu so ka ajiye ta a gidanka saboda so muke ta yi nesa da mu gaba ɗaya, ko rayuwar Abubakar za ta daidaita a gaba. Don tun shigowar ta rayuwar shi yake haɗuwa da masifu wanda ake ɓoye mata ba a bari ta sani ba, shine ƙarshen sakayyar da za ta yi masa kenan, cewar Hajiya. Haƙuri Daddy ya ta ba su yana kwantar musu da hankali har ya samu suka yi shiru. Ba a bar shi ya ga doctor ba sai ta glass da ya leƙa ya hango shi, ya musu fatan samun sauƙi, sannan ya musu sallama ya wuce ofis ɗin mahaifin Zara don su gaisa saboda kwana 2 ba su haɗu ba. Cikin girma da daraja abban Zara ya karɓi aminin nasa kuma surukinsa. Suka gaisa cikin mutunta juna, ya gabatar masa da abin sha mai sanyi. Honorable, ka ɓoye da yawa, cewar abban Zara yana dariya. Wallahi abubuwa ne sai a hankali. Ga hidiman ofis ga ta iyali. Su kansu iyalin sai kayi da gaske kan ka samu ka rabu da su, sannan ofis ɗin shi ma wallahi rasa lokacin kanka kake, cewar Daddy yana dariya. Wallahi in kana lissafin shashancin Zara a cikin hidimar iyali, wallahi dariya kake bani. Yanzu Zahra har ta yi wani girman da za a ce mata iyali, ciwon abban Zara. Ato, yanzu zan tashi in tafi tunda baka son zaman lafiya, ta ya ko kunyan idanuna baka ji kake downgrading ɗin iyalina. To ni fa wallahi hidimar Zara da Abi yanda na ɗauke ta tamkar rami mata huɗu, cewar Daddy. Dariya Abba ya ce, to na yi shiru, kar ka tafi ka bar ni abokina. Nan suka shiga hirarsu ta manyan abokai. Ah, wai Honorable, na ga posting ɗazu a group wai Dr. Musa ba lafiya. Ka sani, cewar abban Zahra. Kwashe komi da ya faru ya sanar da abban, amma bai faɗa mishi batun Amani da matsalarsa ba, dan ya ɗauki haka a sirrinsu ne, bai kyauta ya dinga yaɗawa ba. Sosai Abba ya tausaya ma Doctor inda ya ce zai je duba shi anjima a asibiti. Sai da suka yi sallan Magrib a ofis ɗin abban Zara sannan suka rabu. Daddy ya nufi gida, shi kuma Abba ya wuce asibiti don duba abokin nasa. Daddy na zuwa gida ya samu Zara kamar yadda ta saba, ta yi kwalliya abinta, ta yi masa girki, sai dai ko kaɗan ba ta cikin walwala. Haka ta taro shi ba yabo ba fallasa. Ɗakin su suka nufa yana maƙale da ita, suna shiga ta fara rage masa kayan jikinsa. Me ke faruwa ne baby, na ganki shiru shiru ne yau, ya faɗi yana tallabo mazaunanta. Murmushi ta masa wanda iyakar baki ya tsaya, ta ce, ba komai Daddy, ka shiga wanka kar ruwan ya sanyi. Yau da kaina zan yi wankan kenan, ciwon Daddy yana kallon ta kallon tuhuma. Kau da kai gefe ta yi ta ce, Abi zan je in ba abinci, yunwa yake ji shi yasa. Bai sake cewa komai ba ya wuce toilet ɗin dan ya san yau mutuniyar tasa daru take ji. Zara ficewa ta yi zuwa ɗakinta, ta ɗauki Abi ta yi masa shirin bacci, ta ba shi nono ya sha ya ƙoshi, bacci ya ɗauke shi.
Komawa ɗakin Daddy ta yi ta samu ya fito, taya shi kimtsawa ta yi. Suka wuce dining ta zuba masa abinci ya ci ya ƙoshi. Yana lura da yanayin ta bai ce mata komai ba, ya fi son sai sun natsu su yi magana. Ɗaki ya bi ta saboda can ta kwantar da Abi bata kai shi ɗakinsa ba. Suna shiga gefen gado ya zauna, ita ma ta zauna kusa da shi tana wasa da hannunta. Zara, zuwan Amani gidan nan ya sa ranki ya ɓaci, cewar Daddy yana nazarin ta. A'a, ba shi ba ne, rashin shawara da ni kan ka bata gurin zama tare da mu shi ne ya ɓata min rai, cewar Zara tana kallon shi. Hannunta ya kamo ce, amma Zara, na ga a UK ke da ita kuke requesting Amani ta zauna tare da mu. Me yasa zaman ta yanzu ya ɓata miki rai? Time ɗin bata da wani matsala, amma gaskiya ni dai haka bai kwanta min a rai ba, cewar Zahra. Murmushi Daddy ya ce, to ki yi haƙuri. Zuwa samun lafiyan dokta zan san yadda za a yi, sai kuma mene, cewar Daddy yana kallon ta.
Wani sirri ne tsakaninka da Ammani da baka son kowa ya sani? Na ji ta ce kai kawai kake zuwa gurinta, cewar Zara tana kallon idonsa a ƙoƙarin son gano gaskiya a idanunsa. Zara, trust me, ba wani abu ba ne, personal issue ɗinta ne da ya dace a bar shi sirri. Don haka ki mance kawai. Kuma batun zuwa gidanta ai ke ma mun sha zuwa da ke. Ko ba haka ba ne? Cewar Dadi yana kallon ta. Gaɗa mishi kai ta yi tana sauke ajiyar zuciya, ta kwantar da kanta a kafaɗar shi. Tana faɗin, ni dai to Dadi ba na son ka cika zaƙewa.